Afwan, mun samu ɗan technical problem ne da sa sai ya ɗauke. Kamar yadda nake faɗi ɗazu, Annabi alaihi salatu wassalam cikin hadisi Imam Muslim, zan sake faro hadisin da farko, yana cewa duk mutumin da yake neman matan wani, wato in aka je lahira za a ɗebo ladan shi, shi mai neman matan wani, a jibge a gaban shi wanda aka yi lalata da matan nasa. Allah Ubangiji ya ce masa, kwashe abin da ka ga dama cikin ladansa, ka bar masa abin da ka ga dama. Ma'aiki alaihi salatu wassalam da ya zo daidai nan sai ya ce wa sahabbai, kuna tsammanin kuwa zai bar masa wani abu a cikin ladan shi, a cikin ayyukansa? Ba zai bari ba, ko don cewa ya keta a huruminsa. So Allah ya kiyaye mu wannan masifa, shi kuma Allah ya shirye shi. A wannan kenan. Sai kuma sai mai tambaya na gaba yani. Yawwa. Waɗanda suka turo tambaya ɗazu kafin mu samu technical problem na wanda ya ɗauke da Allah, sai su sake rubutowa, saboda tambayoyin ba su iya bayyana ba saboda yawa. Ga wasu dai sun bayyana. Yawa. Yawa, bayan nan sai ga cewa menene hukuncin sayar da aikin gwamnati, ko mutum ya nemo maka aiki tare da sanya maka wasu kuɗi da za ka rinka biya bayan ka fara aiki, idan mutum ya bar wuridinsa a inda babu muƙaddami a kusa da zai masa tajdidi, kuma babu ta yadda zai sami shehinsa ko ta hanyar waya, ya zai yi? Ina muku fatan alkhairi. A wannan ɗan uwa Muhammadu Bashir Attijani Imam, a hukuncin sayar da aikin gwamnati ko kuma mutum ya nemo maka aiki. Shi hukuncin sayar da aikin gwamnati, da yake aikin gwamnati ya dogara zai nemo maka aikin gwamnatin nan, da farko taimakawa zai yi ya nemo maka aikin gwamnati. Kuma aikin gwamnati zai zama haƙƙi ne na duk ɗan ƙasa da ya karatu, yana da haƙƙi gwamnati ta ɗauke shi aiki. Bai kamata ya zama na sayarwa ba gaskiya, bai kamata ya zama na abin da za a karɓi kuɗi ba. To amma kowa ya san yadda haƙa'iq suke ala ardil waƙa, wato realities on the ground. Abin da muke facing na reality, me gaskiyan zance, aikin gwamnati na samuwa ne, ana iya samun sa, kuma kowanne ɗan ƙasa ɗin yana iya samu. To watakila shi in ya ga ya wahala wajen ya nemo maka aiki ya kawo ma, in dai har wahala ne nemowar, to yana da zaɓi wannan wahalar da ya maka ka biya shi kuɗi ko kuma ya zama ya ma kyauta. Ba wanda ya sai tilasta cewa ya maka wahala a kyauta, babu shi. Ba doka ta shari'ar Allah ta tilasta wani bawa ya maka hidimar kyauta. A'a, yana da zaɓi ka biya shi ko kuma ya ce ya maka fi sabilillahi. In ya ce a biya shi kuma, to ya zama ƙa'ida ne dole ka biya shi, in dama ka wannan ƙa'idar ku kai. To wannan shine abin da yake, amma aslan bai kamata a ce na kuɗi ba ne, aslan bai kamata a ce biya akai ba, aslan bai kamata ba a karɓo a zuwa saida ba. Amma kowa ya san yadda abin yake da wahalan samuwa. In ya samu ya ce to shi yana da zaɓi ya baka saboda Allah, kuma yana da zaɓi ka biya shi wahalar da ya. To in ya zaɓi ka biya shi, baka da yancin ka ce ba za ka biya shi ba in kuka yi yarjejeniya kan wannan. Wanda ya fi muni a ciki shine a ce wai aikin da zai nema maka wai duk wata sai ka biya shi wani abu a aikin. Bai kamata ya zama haka ba. To amma in ya ce wannan ne sharaɗi, kai kuma ka karɓa, To ka ɗaure kanka kenan. Shi dai bai kamata ya kan ba. Ya kamata wataƙila man yace ladan ya ma wahalar neman aiki ne ka bashi wani abu, wannan daban. Shi ma da bai kamata a ce karɓo na ba, ya kamata yi saboda Allah. Amma har ya ce zai karɓan kuma, to a shari'a ba yadda ka iya da shi in har abin da ya maka wahala ne a ce a biya, wallahu ta'ala alam. Sai maganan wazifa, mutumin da yake ɗariƙa yana wani waje, wato inda ba muƙaddami kuma ya daina, me yasa ya daina? A inda yake ɗin bai rasa abinci, yana cin abinci, don me zai daina wuridi? Wato ya yi ƙoƙari ya je ya samu inda muƙaddami yake karɓi ta jiji, dan da abincinsa ne ya ƙare a inda yake ɗin, da ba zai haƙura ya ce zai mutu da yunwa ba, zai je duk inda abinci yake nemo. To don me a igiyarsa ta Shehu Tijjani za ta tsinke cewa ba damuwa yana inda ba wannan ne ba da ko ta waya ya kasa samu muƙaddami, ai ba zai a ce ba a samu ta waya ba. Wannan zai zama kamar sakaci yayi yawa, ga barin wuridi, ga kasa neman bin muƙaddami inda yake ka samu tajidi, ya ce ta wayan ma ka rasa shi, inda yunwa ne rayuwa da mutuwarsa aka rataye akan waɗannan ba zai wasa da su ba. Ya nuna kamar akwai ƙarancin damuwa da wuridin, kuma bai kamata a yi wuridi irin wannan riko ba. Sai wannan Muhammad Shafi'u Muhammad yake cewa bayan gaisuwa da fata alheri, ya ce bayan jaddada ziyara, ya ce yau mun amsa wannan mace azumin safe da yamma bayyane. Hukuncin wanda ya azumi ya yi sha'awan mace har mazi ya fito masa. Malam Ɗahiru Muhammad Fantami yana tambaya menene hukuncin wanda ya azumi yana azumi ya yi sha'awar mace har mazi ya fito masa. Hukuncin mai azumi wanda sha'awa ta kama shi da rana yana cikin azumi har mazi ya fito masa, shine zai biya azumi guda ɗaya. Tunda mazi ne ba zai kafara ba, ɗaya zai biya. Amma fa in tamada fa amna fa alaihi alqada wal kaffara. In ya ci gaba da wasannin banza har ya wuce mazi ya kai mani ya fita, to zai biya azumin kuma zai azumin kafara. Wannan shine abin da yake akwai, kamar yadda mai risala wato Ibn Abi Zaid al-Qayrawani ya kawo cikin risala. Allahu ta'ala alam. Sai me kuma sofa dai tambayoyin kenan, bari duba in ga ko an sababbi. Yawa har yanzu Malam Munir Haruna Ɗanlami yake cewa assalamu alaikum, tambaya na shine menene fallar karanta Dalailul Khairati, sannan da Busiri da Alfazazi sun yi zamani ɗaya ne? To falalan karanta Dalailul Khairati yana da yawa. Salatan annabi ne duka alaihi salatu wassalam. Kuma ya salatu annabi sallallahu alaihi wasallam hadisai da ya sun zo da falalansa mashurai a ciki, yana ciki inda yake cewa man salla alaihi salatan wahidatan sallallahu alaihi bi ashran, wa man salla alaihi ashran sallallahu alaihi bi mi'a, wa man salla alaihi mi'atan sallallahu alaihi bi alfa, wa man salla alaihi alfan zahamat katfu kafi ala babil janna. Wa fi riwayatin man salla alaihi alfan kutiba lahu bara'atun minan nari wa bara'atun min nifaqi wa bara'atun min al'azab. Wanda ya min salati da Allah zai masa 10, wanda ya min 10 Allah zai masa 100, wanda ya min 100 Allah zai masa 1000, wanda ya min salati 1000 zai shiga aljanna da ni kafaɗa da kafaɗa. Wata riwaya za a rubuta masa kuɓuta daga wuta, kuɓuta daga munafunci da kuɓuta daga azaba. To wannan sai a dage da salatu annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan. Shi kuma Busiri, Muhammad al-Busiri da Muhibbuddin Alfazazi ba zamanin su ɗaya ba, ƙasar su ɗaya ba. Shi Busiri, shi Alfazazi an yi shi a can ƙasan Andalus ne, shi wannan an yi shi ta wuraren Masar ne. Shi Busiri dukkan su dai masu yaban annabi ne sallallahu alaihi wasallam, amma bayan ƙasa ɗaya ba ne kuma zamanin su ba da wani, wallahu alam. Sai wani mai tambayan kuma yawa yana cewa sai Wannan yake cewa hadisi ya ce idan mutum ya mutu ana binne shi za a yi masa tambayan kabari, to wanda ba a binne su da wuri ba fa, da kuma wanda suke mutuwa amma ba a ganin gawansu. To, manzala sallallahu ya faɗa yana cewa idan kuka binne marigayi, wata rana an binne gawa a gaban sa yake ud'ullaha li akhikum thabat fa innahu al'ana yus'al. Ku roƙa dan uwanku sabati da tabbata kan amsan daidai, yanzu maganan da nake da ku ana masa tambaya. Annabi na tsaye akan kabarin sallallahu alaihi wasallam ke faɗin haka. A wasu ruwayoyi wasu hadisai yana cewa idan an binne mutum kunnensa yana jin kafafun wanda suka binne shi suna tafiya, yana jin kunnen kuma masu zuwa mala'iku masu masa tambayoyi. A hadisin Imam Muslim a Kitabul Imani, hadisin Sayyidina Abdullahi dan Amr dan As. Amr dan As da ya zo rasuwa yana gaya ɗansa Abdullahi, in na rasu in kun je ku tona kabari kuka saka ni a ciki kuka binne ni, ya ce don Allah ku tsaya daidai lokacin da za a soke taguwa a raba naman ta kowa ya samu. Uridu an asta'nisa bikum hatta anzura bima ujibu rusula rabbi aw kama qala. Yace ina so in ɗebe kewa da ku kuna kusa da kabarina saboda in duba in ga wani amsa zan ba wa 'ya'yan saƙon Ubangiji na in sun zo mun tambaya. Yana nufin Munkar da Nakir kenan, mala'ikun kabari. To wanda ba a binne shi ba zai hana masa tambaya ba, ko kona gawarsa aka yi za a masa tambaya. Sannan kuma wanda ba a binne ba zai jira bisu a binne shi tukunna. In kuma ba a binne shi ba gaba ɗaya, to rashin binne shi ba zai hana yi masa tambayi ba. An faɗi binnewan ne saboda binnewan shine asali, shine tushe ga dukkan ɗan adam. Binnewa ba musulmi ko ke binne gawa ba, kowace ƙabila ma in banda masu ƙonawa ko masu sawa a binnewa ake yi. Binnewa sunan 'yan adam ne gaba ɗaya tun lokacin da ɗan annabi Adam na farko ya yi kisan kai ya rasa yadda zai da gawar, Allah ya turo mala'iku da siffar tsuntsaye suka yi kaman drama kaman faɗa haka, ɗaya kaman ya kashe ɗaya ya tona rami ya binne ɗaya da siffar hankaki, ɗaya hankaka ya kashe ɗaya ya tona rami ya binne shi don ya koya 'yan adam ya ake binne gawa. Shi wancan ɗan adam da ya kisan kan da ya gani sai ce a ce wannan hankakan ya fi ni hikima, ya sai yadda zai riga wannan uwansa ya binne shi, barantana ne shi ma sai tona rami ya binne shi. To wannan shi ne asali, wallahu alam. Sai har yanzu wani yana tambaya cewa menene falalar kanta da ayyuka ya mu amsa wannan. Sai kuma mene? To so far dai so good. Ga alama kamar tambayin mun kare su, ban ga wani sabon tambaya ba wanda za mu amsa. Za mu kwana nan insha Allah sai mun sake dawowa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih ma lokacin da ba ta alhamdulillah. Assalamu alaikum.